الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Lahadi 25 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 12 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Mausu'atu Akhlaqis Salaf na fadilatu Sheikh Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatun da ya gabata mun kwana ne a daidai inda mala yake cewa wal mu'min yuhibbul khalwati wal wahada. Shi mumini kullum yana son ya keɓe ya zauna shi kaɗai, ba ya zauna yana tsegumi da gulma tare da jama'a ba. Za ga mumini so da dama, musamman in ya kai wasu adadin shekaru, wallahi ba kasafai yake so ya je ya zauna cikin mutane a ta an ce ka ce an ce ba a ce ba an ce a ta wannan hayanin. Wallahi alaman mumini ne. So da dama mutane suna fassara hadisin annabi da kuskure, wai muminin da ke mu'amala da mutane shine mafi alkhairi da muminin da baya mu'amala. Ba shine ma'anan hadisin ba. Dama dole za ga mumini yana mu'amala da mutane, amma ba kasafai za ga mumini wai yana da wajen hira da duk an zo neman shi da la'asar an san inda yake, inda safe ne an san wajen hiransu na safe, inda daddare ne an san inda za a same shi yana tsegumi. Mumini baya haka fa. Kun gano wannan da kyau ko? Mumini baya haka sam. To duk wanda ke ganta da irin wannan ɗabi'an ko a ce munafuka kullum tana ɗaki, wallahi mumina ne. Za a zauna tsakar gida ana gulman mijin wance, mijin wance, mijin, musamman ta tafi unguwa, ya zauna cin in ya shiga bayi daɗewa yake, musamman gidan yawa. Haka ne ana yi ko ba yi? Kullum jin da suke tara wanke-wanke su biyu ba. Kun gano wannan? Kullum sai ya siyo mata tsire da balangu. Ana wannan ko bai tsakanin da Allah? Ce wannan mutumi, wannan mutumi kullum yana ɗaki, ko me ke tsina na oho wannan shi ga neman hanya, ni ma tuntun nake son faɗi maganar nan. Kaje munafukar Allah. Ina ko wancan baiwar Allah ba ruwanta da wannan tsegumi da ake, tana ina? Tana ɗakinta ta yi shiru, amma sai ka ji ana cewa ita ce munafuka. Wal munafiq, malai ce shi ko munafiki yuhibbul khaltati wal mala, shi so yake a taru, kullun ka ji bakin shi ne sama, kullun shi ke mai hayaniya ta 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 ta. Kuna gane wannan da kyau? Munafiki kullun so yake a tara taro, kuma ce shine jagoran taron mai surutu. Ana fahimtar wannan? Ku lura da kyau, ko a rediyo zai wahala kafin a yi zaɓen Buhari wai ki ji wai ana sanarwa wai za a wani taro Buhari shine babban shugaban taro, yana zuwa? Wallahi tallahi kullum yana gidan shi, in bai gida yana gona. Haka sai dan abin da ba a rasa ba na ziyaran aminan shi masu gaskiya. In ba ka duk wani hayaniya da ake wallahi baya shiga. Alamun imani ne. Amma an kika samu rediyo kullum ki ji sunan mutum ne a karan farko, kuma kin je ga babban kujerar tafi kowanne girma a wajen taron shi ke kanta, to akwai matsala. Shi bai da uzuri, Allah shi kyauta. Wal mu'min, malai ce har ila yau mumini yazra'u wa yakhshal fasad. Kullum mumini yana nomawa, ya shuka, kuma yana jin tsoron asara. Mun gano wannan da kyau ko?
Ma'anan wannan shine mumini shine kullum wanda yake ya gina abu ya tabbatar bai san lalacewan abun. Yan jama'a, yau shekara nawa muka kafa wannan da'awar? Kuna tsammanin za mu yi da dare ɗaya don kawai wasu sun zo suna son su yi suna ko su samu abun duniya mu bar su su lalata wannan da'awar? Zai yiwu? To ƙin barin to alaman imani ne, saboda mun yi shuka muna tsoron lalacewanta. Ana fahimtar wannan da kyau ko? To wannan alaman imani ne. Amma wal munafik, shi ko munafiki ya qala'u wa yarjul hasad. Shi ci ma zaune ne, jira yake wani sai ya shimfiɗa da sharan bage kawai sai zai miƙe kafa ya haye. Bai shuka ba amma yana son girbewa. Shine mawaƙi ce duk wanda bai ajiye ba amma yana son ɗauka, ya ce ku tabbatar da kunya sai ta kan mai. Kun gano wannan da kyau ko? To wannan ɗabi'an munafiki ne. Shi munafiki bai aje ba amma kuma kullum yana son me? Ya ɗauki ajiyan da ba nashi ba. Amma shi mumini fa kullum ginawa yake kuma yana tattarewa, baya son abin ya ɓaci. Da fatan muna fahimta ko? Allah ya sa mu dace. Wal mu'min, shi mumini ya amuru wa yanha lissiyasa fa yuslih. Kullum mumini yana yin umarni ya hani dangane da al'amarin jagoranci, al'amarin siyasa. Sannan in abu ya ɓaci yana gyarawa. Yanzu don Allah jama'a, a nan an ce kan mai siyasa? Eh, kenan zai yi umarni da siyasa mai kyau kuma ya hana siyasa mummuna, to mumini kenan. Amma wanda zai zo ya ce siyasan ma kafirci ce, kar ma a yi, a rufe ido ɓam, a yi ta shirme. Shekaran jiya ina sauraron shirin An Ce Ka Ce, sai aka sa Kwamar Shehu Sani yana jawabi yana cewa sak ta ƙare, ƙila wasu ku sun ji. Ya ce yanzu abin da ya rage za a yi cancanta za a yi. Shi yasa nake ce malamai lokacin da ake hayaniyan siyasan nan, na ce da Buhari ya ce sak, Buhari mai ilimi ne ai. Buhari ya sa abin da yake yasa ya ce sak. Gobara ne ta taso ma Najeriya. Wannan gobaran da ta taso, to daidai da fitsarin 'yan gidan yarin an zo da shi a bokiti, zuwa za a an so ana cewa kawo nan akwai inda zai amfani. Za fa a ji a zubar ne, amma kawo akwai inda zai amfani, sai a yi me? Sai a watsa. So dai ake a lokacin a yi me? A kashe wutan. Kowa ana so a tafiyan, ba a son wani ya ware ko, to sak kenan. Amma idan aka gyara gidan, gidan ya koma yanda yake, sai aka shirya abincin daɗi akan tebur. Yan tsakanin da Allah za a ɗauko wancan fitsarin 'yan gidan bursuna a zuba a kofi a ce an ci abincin shi za a sha, sai a je a samu ruwa wanda ya fi kowanne, to cancanta kenan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ai yanzu talakawa dama wa suke son ya ci zaɓe? Ba Buhari ba, ba ya ci ba? To an gama. Zaɓe na gaba na rantse muku da Allah ba za a yi sak ba. Me za a yi? Cancanta za a yi. A lokacin aka yi ta kafarta mutane, ana munafantar da su, ana fasikantar da su. Ina ta ce malamai ku yi hankali. Wallahi siyasa biki ɗaya rana za ta wuce ta bar wawa da gaba. Ta wuce ta bar wawa da gaba ko ba ta wuce ba? Ku ta kafarta mutane haka siddan mutsalakan. Malamin da ma bai ma san an yi wani abu ba, an loda mai kaulasan. An sa ɗalibai sun zazzage shi, sun ci mutuncin shi. Siyasan ta wuce ko ba ta wuce ba? Shi Buhari yanzu da yake ƙwararre ne, kun ga ya ja baki ya shiru wata da watanni ya ƙi naɗawa ministoci. In ya naɗa yanzu matsala zai samu, sai ya san ministries ɗin yanzu. Komi sai ya sani, kuma yana kallon kowa ƙyar ne, saboda ai ba ya zo da zakwaɗi ba ne. Mun gano wannan da kyau ko? Inda ya zo da yunwan mulkin ku, da yanzu ya naɗa makamai, daga nan shine sai ya naɗa me? Sai naɗin shirme, sai a waye gari waɗannan sai su karya gwamnatin, sai a ce gashi nan ya zo ya kasa komi. Jefa yanzu tafiya zai tafi ina Amerika, wai mutum 18 za su raka shi Amerika, mutum 18. Inda su wa'e ne fa, jirage 18 za su raka su, cike da mutane, kowanne na ɗaukar mutum 500, kuma da kuɗin ƙasan za a ciyar da su a musu komi.
In ya tabbata fa akwai gwamnan da ya faɗa wani tafiya da suka yi da Buhari suka je Germany, suna zuwa sai ce ma gwamnonin kowa je biya kuɗin hotel ɗin shi da abincin da zai ci. Suka ce laɓe ba haka aka saba bai ce to mu haka muke yi. Mota ne fa aka ce ya kamata a sake mai ci a'a, wanda tsohon shugaban ya hau ya ishe shi. Jirgin sama ne wanda shugaban ƙasa yake hawa fa ya ce sun yawa zai sai da wasu. Tsakani da Allah wai wannan ne za a ce wa ya ɗibi kuɗi ya ba wani. Saboda mutane ba su da shataransu ta kwance, ba su da kan gado. Wa ya ɗibi kuɗi ya ba wani. Mutumin da takardan da zai takara rance je na kuɗi je siya. Duk wanda ya san Buhari, Buhari bai baka nashi bai an san naka. Mun gano wannan dan nashi bai ishe shi ba, balantana har ya ɗauka ya ba wani. Ba zai ansa naka ba dan kar ka bashi kamiya miya. Kowa ya san haka ai. Yasa wani abokin shi yake cewa wannan mutumin ku rabu da shi, duk wanda yake son ya zauna cikin gaskiya to je matse shi. Ya ce muna yara idan aka ji irin ƙirinin yara za a tsinci mangwaro ko za a tsinki mangwaro ko gwaiba, shi baya tsinka, kuma an tsinka an bashi bai karɓa. In suka ce me yasa, sai ya ce sata ne. Wai irin wannan ɗan dil da yara suke zuwa fa suna ɗan katsan mangwaro na mutane, bai taɓa sha ba. Ba shi ne yara suke cewa dil ba sata ba, to shi ya ce sata ne. Yasa duk wanda wai ya yi investing ne a cikin siyasan bana, wai ya ɗebi wani abu a mai biyan bashi, Allah ya je nemi sana'a. Dogo ɗan daura ba zai bashi ba. Ƙaryanka ya sha ƙarya, sai dai Allah ya ci da rabanka ta wani wajen kawai ka samu. Najeriya na da girma, tattalin arzikin ƙasar Najeriya na da yawa. Jama'a ba fa sai mutum ya sata a Najeriya ne zai zama attajiri ba. Na rantse da Allah ba sata mutum zai zama attajiri. Su abin da suke damun 'yan Najeriya haɗama ke damun su. Kun san mahaɗinci mai haɗama shine matsala. Mutum ya ci, ya ci, ya ci, har ya ci abin da ya fi ƙarfin cikin shi. Mutum ya saci kuɗin da zai je ya ɓoye ya rasa yadda zai da su. To shi mumini kullum yana yin umarni yana hani, kuma bai ja baki ya shiru game da harkan siyasa. Abin da ya zama ɓanna zai ƙoƙari ya gyara kuma ya daidaita kan al'umma. Yanzu an yi siyasan nan an gama, 'yan ɗariƙu kansu na haɗe, 'yan izala kansu na haɗe, 'yan shi'a kansu na haɗe, amma mu kuma an za a raba kanmu saboda son abin duniya. An yi wani abin ko ba yi ba? Kuma duk abin da ake faɗi yanda ka san Musailama maƙaryaci ne, haka abubuwan da suke faɗi ƙarya suke faɗi, kintace faɗi ne kawai. Wata kujera ne kowa ke ƙoƙarin sai ya hau, to kuma ba zai yiwu a hauta da gaskiya ba sai an yi ƙarya. Kawai shine, ba wani abu ba ne. Wane kaza zo ka faɗi mana. Ai ko a fim actor bai fito a farko, bai fito a tsakiya, sai ina? Sai a faɗan ƙarshe. Allah ya kai mu faɗan ƙarshen. A lokacin ne za a yi masu gudu su gudu. In ka san ka yi ƙarya ka gudu. Allah ya sa mu dace. In ko ka ƙiya shehi ya ritsa, ba haka mawaƙin Buhari ya faɗi ba? Wal munafiq ya amuru wa yanha lir ri'asati fa yufsidu. Shi ko munafiki yana yin umarni ya hani dan ya samu mulki ne, kuma in ya samu mulkin me zai yi? Ɓanna zai yi. Shi mumini in ya samu mulkin me zai yi? Gyara zai yi. Mumine da ke shiga cikin al'amarin siyasa so suke a yi me? A yi gyara. Shi ko wancan so yake ya samu kuɗi a san shi, ya samu mukami, su ne mai kaza, su ne masu kaza, su suka cancanta, su an yi su don su yi mulki ne. Wannan za mu sharhin wannan da izinin Allah a karatun da zai biyo bayan wannan in Allah maɗaukin sarki ya so. Anan ne muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.